Kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa.
Wato
Kar ku manta fa, milkin da ake muna a Niger, milkin gado ne ake yi muna a Niger.
Akan wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya?
To, sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kawo wannan lokaci dai juyin mulki ya tabbata a ƙasar Nijar. Saboda sojoji da suka karɓe mulkin sun ba da sanarwan dokoki da suka sassa tare da rufe iyakoki na ƙasar. A wannan karo mun kawo muku wani faifan bidiyo da aka tattauna da shi Bazoum gabanin wannan juyin mulki, inda yake bayyana wasu ƙudurori nashi wadda ake tunanin hakan ya yi wa Faransa zafi, don ya ce za a daina amfani da kuɗin saifa wadda su Faransan ne ta samar musu da shi. Kuma yake nuna kamar za su yanke alaƙa da wato ainihin ƙasar Faransa waɗanda suka yaye su. Har yake nuna wataƙil ma su koma amfani da irin kuɗin Najeriya, wato Naira. Duk da cewa ya ce ba za su rufe ko su kashe kuɗinsu gaba ɗaya ba, za su ƙirƙiri wani kuɗi amma dai mai suna daban da sefa. Sannan kuma za ku ji jawabin wani matashin jami'in tsaro inda yake kokawa game da yadda ake gudanar da mulki a Nijar. Wannan shi ma ya faru ne gabanin juyin mulkin. Sannan kuma daga ƙarshe za ku ji hujjojin da waɗanda suka yi wannan juyin mulkin suka kafa kafin su yi juyin mulkin, wadda mutane ke kallon hujjojin a matsayin masu rauni. To, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, don haka.
Akwai cin hanci, akwai rashuwa, akwai arziki da ake yi ta hanya wanda ba halal ce ba. Ni na yi imani da haka, kuma na yi imani da in ba mu yaƙi wannan matsalan ba.
To kai me kake yi takamaimai a Nijar domin yaƙar cin hanci da rashawa?
Abin da na saba ce ma jama'a lokacin da na hau mulki, akwai abubuwan da na yi yau akalla mutum 50 manyan jami'ai wanda muka iske sun yi sata muka kama su. Sun kai mutum 50. Ba a taɓa kama saboda sata mutum biyar aka riƙe su kurkuku a Nijar tun da aka fara yau shekara 63 da muka samu incin kanmu. Kenan insha Allahu za mu ba gawa don mai rai ya tsoro. Mun fara kuma za mu ci gaba da haka. Wannan kirarin mu ne mu 'yan tarayya, kuma za ni amfani da shi domin kowa ya ji tsoro.
To amma wani zai ce watakila ku 'yan PNDS Tarayya, saboda ku ne akan mulki, watakila za a ce ko za a ɗan yi 'yar gida sai a drama 'yan adawa, 'yan MNSD, 'yan RDR da sauran jam'iyyu haka da ake ganin su ba.
A cikin mutum 50 a je a yi lissafi, na yi imanin 40 mutanen tarayya ne. Kuma ana iya aje a gan wane wace jam'iyya yake, wane wace jam'iyya yake. Za ka iske waɗannan mutane mahi yawa 'yan tarayya ne. Saboda 'yan tarayya sun fi kowa yawa a cikin matsayi inda ake iya a yi aika-aika.
Wasu na ganin cewar lokaci ya yi ma da za a kawar da sefa a samu kuɗin eco na yankin ƙasashen CEDEAO. To kana maganar sefa ta taimaka tattalin arzikin Nijar ta kasance a yadda take, kamar kana goyon bayan kuɗin eco kenan ko kuwa?
Mu muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babban illa a tattalin arzikinmu. Mun yi son haka. Amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa Shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma, ku matsa ku bar mu mu amfani da kuɗin da mu ne muka yi, ba wanda kuka ba mu ba.
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa, akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Insha Allah.
Na mulkin
Na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala.
Lamuni ke.
Ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ga kai shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
To kana ga kenan watakila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin?
Insha Allah. Haka na yi niyya kuma.
Kannan ka nawa an kashe a Nijar, kai magana akan su? Iyayen ka nawa an kashe a Nijar, kai magana akan su? Sai akan wanda ya ɓace ka zaka to kai magana. Kenan kun nuna muna ku ba ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya al'ummar Nijar. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa da kowa da kowa. Yau kira ne zan yi zuwa ga matasanmu ƴan Nijar. Matashi duk inda kake ɗan Nijar, in dai ka kasance ɗan Nijar kake. Yau kira zan yi gare ka, ina son duk wasu matasa waɗanda ke bani goyon baya bisa ga ayyukan da nake yi da matasan da ke saurara ta, in ka ji wanga bidiyon ka tura ma dukkan lahirin wani matashi ɗan Nijar. Saboda kira ne zan yi da dukkan lahirin matasan Nijar, ku zo mu haɗa kanmu mu yaƙi waɗannan azzalumai shugabannin nan namu na Nijar waɗanda suke zaluntar mu a yau. Yau mulkin da ake yi a Nijar, suwaye ake zalunta? Kowa ya sani, matasa mu ne ake zalunta. Kar ku manta fa, milkin da ake muna a Nijar milkin gado ne ake yi muna a Nijar. Kar ku manta waɗanda a saman milkin nan tun lokacin Seyni Kountché suke saman milki, akwai waɗanda ma tun kakin Seyni Kountché suke bisa wannan kujera, har yanzu ba su ɓarta kama Nijar komai ba, kuma ba su bar wannan kujera ba a aza wanda zai iya kama Nijar canji. To yau matasa, abin da zan ja hankalinku, wannan laifinmu ne. Saboda me yasa nace laifinmu ne matasa? Abin da yasa wannan abu ya kasance laifinmu, saboda mun kasance matsorata muke. A hito a zalunce mu, shugabannin mu su zalunce mu, su yi muna abin da suke so. Matasa wai sai mu rungume hannu mu ce wai babu abin da za mu iya yi, sai dai mu ci gaba da haƙuri. To ku sani, in dai haƙuri za mu yi muna kallon waɗannan azzaluman saman kujera, su abin da suke so ne su ga sun tusa mana tsoro, mu tsorata, ba mu iya magana a kansu. To ku sani, tsoro ya ƙare daga yanzu, tsoro ya ƙare. Ko da rayuwar mu ce za mu bada a kan ƙasar Nijar, a kan mu ga mun ƙwato Nijar a cikin halin da take, za mu bada rayuwar mu kuma a shirye muke. Abu guda ne ya muna saura matasa, shine haɗin kai. Wagga tafiyar da muke yi, ku sani, in babu haɗin kai, wallahi Allah waɗannan shugabannin namu ba za su bar zaluntan ba. Kullum ƙoƙarin suke su ƙirƙiro wata sabuwar hanya ta ya za su zalunci mu. Yau ku duba ku gani, a Niger muna da kamfanin Iraniyan. Iraniyan kin nan babu wani ɗan Niger wanda ya amfana. Matasa mun shiga cikin yawon duniya ko lokaci, alhalin kuma Niger ita ƙasa ta biyu wajen Iraniyan. A bar maganar ma Iraniyan, a zo maganar kan man fetur wanda gare mu.
Wannan man fetur kin, ku sani, in ba manyan nan ba azzalumai da su ɗiyansu, babu wani ɗan Nijar wanda wannan man zai yi ma amfani. Muna da zinariya, babu ɗan Nijar da wannan zinariya za ta yi ma amfani. Yau ku duba halin da ake ciki, abin takaici ne a ce duwan kinmu ma wai ba da hannun ƴan Nijar take ba, kamfanin duwan kinmu ma bai da hannun ƴan Nijar. Wannan abin ban takaici ne, abin kuma baya ne. A zo fannin aéroport, filin jirgi na Nijar, kowa ya sani filin jirgin Nijar bashi an ka yi shi, sai shekara 30 za a ƙare biyan waɗannan kuɗaɗen. Yau abin ban takaici, abin da zai ba matashi takaici, a zo wai ruwa wanga na sha, ruwa wanga na sha, Niger ba ta da kamfanin ruwa wanda ke ƙarƙashinta wanda za a yi matalaka sauƙi. Ruwa wanga na sha da ake tunowa a ƙarƙashin ƙasar Niger shi ma bamu da shi. Wannan ba abin ban takaici ne ba? Muna da kamfanuka da yawa na tono arzikin ƙasa, kuma kullum wai Niger tana baya, tana fama da talauci. Wannan abin ba kowa ne ya haddasa mana wannan talaucin da muke fama da shi ba, illa waɗannan shugabannin nan azzalumai waɗanda matasa mun ka rungume hannu ba mu iya magana a kansu. Yau kiran da zan yi maka matashi, ka hidda tsoro. Ka hidda tsoro, duk wani zalunci da kaga an yi ka fito ka maganta, ko da ranka ne ka bada. Yau matasa nawa mun ka rasa a waje? Matasa nawa mun ka rasa a Libi? Matasa nawa mun ka rasa a Tunisia? Matasa nawa mun ka rasa a Algeria? Matasa nawa mun ka rasa a Tunisia? An kashe su ne saboda mi? Ai ba saboda ƙasar su an kashe su ba, an kashe su ne saboda sun je wata ƙasa nema. To missa matashi kai da an ka kashe wata ƙasa ka je nema, missa baka iya bada rayuwarka a kashe ka akan ka ga Niger ta tsaya ƙahonta? Missa baka iya bada rayuwarka ka san an kashe ka akan ƙasar ka da ka je a kashe ka akan wata ƙasa? Missa baka iya bada rayuwarka ka yi ma Niger aiki tukuru? Missa baka iya bada rayuwarka ka ga wannan zaluncin ya zo ƙarshe? Missa baka iya bada rayuwarka waɗannan shugabannin nan ka yi magana akan su, akan zaluncin da suke yi? Kana jin tsoron wai kar a kama ko kuma kar a kashe ka. To missa da ka je Libin kuma ka haɗu da ajalin ka can, ko kuma da ka je Tunisia ka haɗu da ajalin ka can? Missa baka tsaya ƙasar ka ba ka maganta akan zaluncin da ake yi a cikin ƙasar ka? To wannan tsoron, ku sani ƙyan Nijar, in ba hedda shi mun kai ba, yau Nijar shekara 100 gaba ba za ta zama komai ba a duniya. Saboda waɗannan mutanen sun sani ba mu iya magana a kansu, ba mu iya ɗaukan mataki a kansu, suna yi muna abin da sun ka ga dama kullum. 'Yan Nijar, ina hankalinmu ya je? Muna da uranium, muna da petrol, muna da zinariya, muna da charbon, muna da ciment, amma kuma yanzu kuma cikin duniya kullum mu ne baya cikin duniya, kuma kullum 'yan Nijar su ne ke wahala. Me ya amfanin waɗannan abubuwan da ke gare mu? Ba su da amfani a gare mu. Kenan kamata ya yi duk gwagwarmayar da za mu yi, in ma a rufe abin ne ya zama babu wanda amfana a Nijar, mu san yadda za a yi ma abin a rufe shi kashe amfani kowa a Nijar. Tunda a yau kowa ya gani ma'adanun ƙasa na Nijar ba 'yan Nijar suke amfana ba, suna amfanan Turawa ne, sai waɗannan azzaluman shugabannin nan da ke gare mu. Kuma duk da haka wai mun naɗe hannu ƴan Nijar, kullum ana ta ƴan Nijar su ne manyan wata, kullum ana ɓacin ƴan Nijar a cikin duniya, ana ta ƴan Nijar su ne a baya. Me yasa kuke gani ana ɓacin ku a cikin duniya? Saboda mun saki kanmu, mun wargaza kanmu, dan shi ne ake ɓacin mu. Sai an ɓace kawai, sai wani ɗan wani shasha ya ɓace kawai da wata ƙasa, ka zaka wai ga abin da shugabannin nan ku suke yi, zalunci da shugabannin nan mu suke yi, ba mu iya fitowa mu yi magana mu taka musu birki. Sai an ɓace ka da wani ƙasa zaka zaka kana ta da jijiyoyin wuya na banza da wofi. Kannan ka nawa an kashe a Nijar, kai magana akan su? Iyayen ka nawa an kashe a Nijar, kai magana akan su? Sai akan wanda ya ɓace ka zaka kai magana. Kenan kun nuna muna ku ba ƙasar Nijar kuke so ba, ba ƴan ƙasar Nijar kuke so ba. Abinda kuke so, kuna son wannan shugaban shine kuke so, ba ƴan ƙasar Nijar kuke so ba. Mun gano ku ai. Shekara nawa aka yi ana kashe mana sojoji, kun taɓa magana akan su? Shekara nawa an kai ana kashe mana talakawa, kun taɓa magana akan su? Sai saboda an ɓaci shugaban banza da yohi sai kun to kuna ta da jijiyoyin wuya. Ɓacin ne an kai mai, ba wai zakkuwa ne an kai an kai yanka shi ba. Kai a yau shugaba in ya kasance azzalumi, ko da zakkuwa ne an kai an kai yanka shi, sai dai mu addu'a mu ce alhamdulillah an kawar da azzalumin shugaba. Ba wai mu zaka muna ɓaci ɓacin junan mu ba. Su talakawan da an kashe ba mutane ne ba? Su sojojin da an kashe ba mutane ne ba? Misa ba mu magana akan su? Sai akan an ɓaci shugaba za mu zaka muna ta da jijiyoyin wuya. Ba ɓacin shi ne an kai ba. Su waɗanda an ka kashe fa an raba su da rayuwarsu ne, kuma sun tafi kenan, ba za su ƙara dawowa ba. Kenan abin da muke yi a yau, abin da muke yi a Nijar bai da wani amfani. Shi yasa kullum kuke ganin 'yan Nijar muna wahala, kullum kuke ganin muna baya, saboda har yau ba mu haɗa kanmu ba. Har yau ba mu haɗa kanmu ba. Ta za a yi arzikin da gare mu ba mu haɗa kanmu ba zai yi muna amfani? Sai dai ya musu amfani su manyan da su da ɗiyansu. Kenan mu tsaya mu haɗa kanmu. Kiran da nake matasa kenan, duk inda matashi ka ji wanga bidiyon ka yaɗa shi, duk inda wani matashi yake jiya ya fito ya hidda tsoro, a yi gwagwarmaya, a yi yaƙi akan Nijar, akan wannan zaluncin da ake yi, muga kuma arzikin Nijar ya amfani ƴan ƙasar Nijar. Ko kai waye, inda ɗan ƙasar Nijar ne, mu yi ƙoƙarin mu ga arzikin Nijar ya amfane ka. Amma bai yiwuwa mu zaka wai Sunan muna gwagwarmaya wai nan kwato mu Nijar inci, kuma muna cin junanmu wa junanmu. Me ya amfani abin da muke yi kenan?
Wannan package na maza ne. Idan har ka san kana fama da ɗaya daga cikin abubuwan nan da na lissafa, to ga maganin warakar cutar ka yau na kawo maka insha Allah. Wannan maganin tana kona sanyi a jikin ɗa namiji, sannan tana hana namiji yawan kawowa da wuri, sannan tana fito ma namiji gaban sai fito kamar na doki. Sannan bayan haka yana gyara ma ɗa namiji ruwan sperm ɗin shi da kuma duk wani abin da ya shafe ɗa namiji. Wannan package ɗin muna sai da shi a ₦20,000 kacal. Wannan package ɗin muna mishi kira.
Jamhuriyar Nijar za ta ɗauki turba ta irin ƙasashe kamar irin su Mali, su Gine da Burkina Faso. Yanzu za su jera sahu a cikin ECOWAS, ita ya kasance ita ce ta huɗu wadda demokradiyya ta ja baya a ciki.
Wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya?
To, sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro. Alkasum Abdurrahman, wanda ke sharhin har siyasa da na tsaro a jamhuriyar Nijar da yankin Sahel.
To a ku masana da kuke sharhi kan harkoki na siyasa da tsaro, ya kuka ji da wannan juyin mulki?
Wai tabbas ana iya cewa abu ne na bazita ya zo ya faru, kuma abun asha ne, ana iya cewa kuma koma baya ne, tunda za a shiga wani hali inda demokaradiyya za ta ja baya, 'yancin faɗar baki, faɗar ra'ayi zai ja baya, gwamnati ta demokaradiyya zaɓaɓɓiya za a masanya ta da gwamnati ta ƙarhin tuwo da ƙarhin bindiga.
Akan wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya?
To, sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro, duk da ke hujjoji ne zawa yanzu wanda ke ga abin da yake bayyane a gaskiya masu rauni. Saboda maganar tsaro dai su ƙasa ta ɗora ma kansu nauyin, ko su suka ɗora ma kansu nauyin aiki na a matsayinsu na jami'an tsaro, a ba su kayan aiki, a tabbatar musu da dokoki cikakki wanda za su yi wannan aikin kuma su yi shi. Na biyu, magana tattalin arziki, ko ya sani irin ci gaban da ƙasar take samu bisa maganar tattalin arziki, sai dai watakila nan gaba za a iya samun wasu hujjoji wanda suke masu ƙarfi watakila.
Kamar a ganinka a zahiri, menene ya sanya su sojojin nan karɓa iko a Nijar?
To gaskiya wani abu ne mai wahala wanda za a ce gashi wani abu mai a zahiri a siyasance ko a jagorance, a demokradiyyance, wanda zai yi dalilin a amshi mulki da ƙarfin tuwo yanzu a jamhuriyar Nijar. Ba a iya wani abu wanda za a ce gashi haza.
Wato dai da alama dai kamar suna sojoji ne suke son su ɗana su je da igiyar mulki take.
To gaskiya ko dai akwai wata hujja, to a ɓoye take, bata riga ta bayyana ga ko mu da ke kallon abubuwan ba ko ga al'ummar ƙasa ma gaba ɗaya.
Yanzu menene zai kasance makomar jamhuriyar Nijar kenan, tunda a iya cewa shi shugaba Bazoum a dai wannan zangon da ta riga ta faru ta ƙare?
To ina ga jamhuriyar Nijar za ta ɗauki turba ta irin ƙasashe kamar irin su Mali, su Gine da Burkina Faso. Yanzu za su jera sahu a cikin ECOWAS, ita ya kasance ita ce ta huɗu wadda demokradiyya ta ja baya a ciki.
Ka yi magana cewa Nijar za ta bi sahun waɗannan ƙasashe. To ya kenan alaƙa ta za ta kasance da sauran ƙasashen duniya, ganin cewa tun kafin yanzu ƙungiyar ECOWAS ta yi gargaɗi kar a yi juyin mulkin nan, ƙungiyar tarayyar Afirka ta yi gargaɗi, daga Turai ma Turawa sun ƙungiyarsa ta EU sun yi Allah wadai. To ya kenan za a yi da alaƙa da ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar da duniya?
Nan tabbas za ta zama sanuwar ware, kuma dangance da irin su al'umma cikin ƙasa za su ƙaddamar da kokowa ko a'a na ganin cewa demokaradiyya ta dawo da gaugawa ko bata dawo da gaugawa ba. Duk da ke abubuwan da suke bayyana na farko, sojawan da suka bayyana ana ganin wasu sojawa ne wanda an san su kuma suna da lacizantaka kan bacin irin yadda ya faru cikin wasu sauran ƙasashe, wanda 'yan yara kuratan ofisoshi na sojoji suka ɗauki ƙasa, inda suka kai ƙasashen su aka ware su daga cikin turbar ƙasashe.
To wannan ga alama abubuwan da suke bayyane wanda suka bayyana na farko wanda ake ganin duk da ke suna da kama da 'yan aike, amma dai ana ganin suna tare da lacizantaka da ƙwarewa kuma cikin aikin.
To wai wani irin labari ne kuke samu dangane da yadda shi juyin mulkin ya wakana? Shi shugaba Bazoum ɗin ne ya miƙa kai ya rubuta ya ba da mulkin koko dai tirsasa sa aka yi?
To gaskiya babu wani cikakken bayani zawa yanzu bisa yanda wannan abubuwan suka gudana. Kowa abin da aka farko sani shine cewa an yi bori a fadar shugaban ƙasa, sun rubuta da shi tun da sahe kuma an cika tattaunawa. To ga alama tattaunawa ba su cimma gaci ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.